Ta mafiya yawan wurare baya ma akai ribas, tariyar baya ake, har yanzu da baya ake tafiya ba da gaba ba.
Kamar waɗanne ce?
Ai kusan dukkanin bangarori na rayuwar yanzu, misali an ce kasan nan muna da arziki, amma talakan kasan nan, magana ta gaskiya, bai sani ba, bai gani ba, kuma ba da shi ake yi ba. Yau sai ka ji a Najeriya an ce an kama mutum, ana ciniki ta waya, miliyan kaza kamun a sako mutum bayan an gama wulakanta shi.
Ta ina gizo ya yi saƙar?
Ni kacokan zan ɗora wannan abin a bisa shugabanci. Shugabanci, idan muna da tsayayyen shugabanci, waɗannan abubuwan ba za su zama kamar haka ba. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Yusuf bin Muhammad, ciyaman na masu aikin tantan na jihar Kano.
Ciyaman, ga batu na cikan Najeriya shekaru 63 da samun 'yancin kai, shekaru masu albarka. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko ya batun yake?
To, alhamdulillah, Allah ya raya mu, Najeriya ta cika shekara 63 da samun 'yancin kai. Ta wani gurin za a ce an ɗan samu ci gaba, amma ta mafiya yawan wurare kwalliyan nan bata biya kuɗin sabulu ba, ba abin da ta biya.
Ta ina aka samu ci gaba ce?
Eh, akwai abubuwa na ci gaba. Misali yanzu kamar kaga harkar ilimi, matasan mu alhamdulillah, ba abin da zamu ce wa Allah, ilimi na addini da na zamani. To so irin waɗannan abubuwa haka, amma mafiya yawan abubuwan da ya jibinci rayuwar al'umma, to gaskiya baya ma akai ribas ribas baya, mu koma da baya, abin da aka kenan.
Tariyar baya ka ba mu.
Tariyar baya, yawa, tariyar baya ake, har yanzu da baya ake tafiya ba da gaba ba.
Kamar waɗanne ce?
Ai kusan dukkanin bangarori na rayuwar, abin da ya shafi rayuwar ɗan adam, yanzu misali kayayyakin masarufi, kayan abinci na yau da gobe, abubuwan da al'umma suke mu'amala da su na yau da gobe, kowanne idan ka kula, hatta kawai ka tsaya a abu guda ɗaya, kuɗin mu, in ka ɗauka a baya ya kuɗin mu suke, in ka kawo yanzu ya ake yin canjin kuɗi.
Yanayin daraja ke.
Yanayin daraja. In ka duba a baya, zamanin baya nawa ce dala, in ka duba yanzu nawa ce dala. To menene ya jawo wannan? Ba arziki ne ba mu da shi ba. An ce kasan nan muna da arziki, amma talakan kasan nan, magana ta gaskiya, bai sani ba, bai gani ba, kuma ba da shi ake yi ba. In ka ɗauka yanzu dukkanin abin da mutum zai fita ya siyo, sai an yi canjin dala. To daga gurin canjin dalar nan, idan mutum ya fita, in ma kaya ne ya je ya kawo, kowane irin kaya fa ina gaya ma, har kayan mu na gona, har motoci, to in mutum ya je ya kawo, a halin da ake ciki yanzu ba ma lalle ci riba ba. Uwa uba ga maganar man fetur nan da ake ciki. Kaga man fetur ɗin nan dukkanin ɓangaren rayuwa ya taɓa, tun da kowaye mutum yana amfani da transportation, ina amfani da abin hawa, kowaye mutum. To kaga ko aka ce an taɓa man fetur ɗin nan, to abin fashi ya shafe shi, kowane ne. Shi yasa na gaya ma tarihi baya hukuma yanzu.
Ta ina gizo ya yi saƙar? Misali, abin da kake ganin ya ja wannan matsala, duba da shekaru 63 ake magana, ba kwana 63 ko wata 63 ba.
To gaskiya mafiya yawan abubuwa in ka duba, ni ka cokan zan ɗora wannan abin a bisa shugabanci. Shugabanci, idan muna da tsayayyen shugabanci, waɗannan abubuwan ba za su zama kamar haka ba. Tsayayyen shugabanci shine wanda shugabancin da zai shigo rayuwar al'ummarsa, abin duk da ya damu al'ummarsa kuma ya dame shi, kamar inda duk wani shugaba idan an zaɓe shi zai rantsuwa, to rantsuwar da zai yi akan wannan abin zai rantsi abu guda biyu: rayuka da dukiyoyi na al'umma. To yanzu kaga dai gashi dai har yanzu muna nan ba mu ga wanda za a ce rayukan ne. Kaga dai abubuwan da ke faruwa a Najeriya, ga wannan, ga yan bandit, ga menene. Yau sai ka ji a Najeriya an ce an kama mutum, an tare mutum, an kama shi, an tafi da shi, ana ciniki ba miliyan kaza. To Ta waya, ana ciniki ta waya, miliyan kaza kamun a sako mutum bayan an gama wulakanta shi.
Ta waya.
In ka zo kan harkar dukiya, kusan komai, kusan 90% na abubuwanmu da muke rayuwa ya tabarbare. Mu ba standard wutar lantarkin ce da mu ba, ba standard ruwan sha ne da mu ba. To dan Allah, ina ci gaba nan gurin?
Ina mafita?
Mafita guda ɗaya ce, adalci. In dai shugabanni suka tsaya, su Allah ya ba wa ragama, su Allah ya ba wa dama, idan ma su suna sakin abin a wani guri yake tsayawa, ko daga wani guri matsala take, alhakinsu su Allah ya ba wa su binkita wannan abu, su fito da duk wanda bai daidai ba, a yi masa daidai abin da i don talakawa su samu ci gaba. Amma ma ba za a yi adalci ba, to fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma adalci shi muke nema.
Na saƙonka na ƙarshe akan wannan mutum?
Ai sakona na ƙarshe, ina kira ga su kuma talakawa, abun da yake faruwa a ƙasar nan, lallai ƙasar nan tana neman addu'a.
Mu tashi mu ɗin kanmu mu gyara halayenmu, da shugabannin da jami'an tsaron da alƙalan da kowa. To sai mun yi addu'a da gaske, mun nuna wa Allah mun tuba ga kurakuran da muka yi, kuma waɗannan da ai ba wa damar jagorancinmu ya sanya musu su dawo da hankalinsu kan adalci. Wannan shine mafita ni a wurina.